Tinubu ya nemi shugabannin addini su daina la'antar Najeriya a wa'azinsu. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kira ga malamai da shugabannin addini da su guji ƙasƙantarwa da kuma la'antar ƙasar a cikin wa'azin kuma huɗubobinsu. Tinubu ya yi kira ne ranar Alhamis yayin da yake buɗe baki tare da sarakuna da kuma jagororin addinin Musulunci da na Kirista a fadar shugaban ƙasa. Yana mai jaddada cewa wa'azin da suke yi yana da matuƙar tasiri a ci gaban ƙasar. Kishin ƙasar nan yana hannunku, ku yi mata addu'a, ku ilmantar da yaranmu. Huɗubar da muke yi a masallatai da coci-coci na da matuƙar muhimmanci, inji shi. Ya ƙara da cewa, kada ku la'anci ƙasarku. Idan shugaba ba mutumin kirki ba ne, ku bari zaɓe ya zo ku sauya shi, amma kada ku la'anci ƙasar. Da ma an tsara shugabanci ne da nufin kawo sauyi. Sarkin Zazzau Nuhu Bamalli ne ya wakilci Mai Alfarma Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad na III a taron, wanda ya samu halartar Sakataren Ƙungiyar Kiristoci ta CAN Samson Fatokun. Shi ma Mataimakin Shugaban ƙasar Kashim Shettima ya nemi malaman da su dinga haɗa kan al'umma don gujewa rikicin ƙabilanci da na addini. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.